Babbar magana, magana ta zo ƙarshe. Aisha Humaira ta fito ta yi magana a kan hotunan bikinta da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ake ta watsawa a kafofin sada zumunta. Kamar yadda yanzu haka ta fito ta yi bidiyo ta yi magana a kan auren nata da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ji abin da Aisha Humairan ta bayyana. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko jaruma Aisha Humaira ta fito ta yi magana a kan maganar aurenta da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Sakamakon wasu hotuna da ake watsawa a kafofin sada zumunta ana cewa Rarara zai auri Aisha Humaira. Haka zalika ita ma Aisha Humaira ta ci karo da posting ɗin da ake yawo da kafofin sada zumunta. Hakan ne sa ta fito ta yi magana a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon dai ka kalla.
Mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi sa muka yi waɗannan hotunan. A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Mun yi waɗannan hotunan ne na tallan wani shago mai suna Shehu Ɗan Ƙwarai. A cikin bidiyon an buƙaci cewar za mu fito a matsayin mata da miji. Mun yi hotuna kamun aure, sai kuma aka nuna mu ga nan kamar ranar bikinmu.
To mai sauraro, wannan kenan. Kamar yadda yanzu haka ka saurari cikakken bayani daga bakin Aisha Humaira, kaji ta bayyana cewa ba aure za su yi da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba. Haka zalika idan ba za ka manta ba, ka san cewa ba tun yanzu ba ake ta yama ɗiɗi akan cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin zai auri jaruma Aisha Humaira. Kamar yadda yanzu haka labarin ba tun yau yake yawo a kafofin sada zumunta ba, sai dai yanzu aka dawo da shi, saɓanin yadda aka ga wasu hotuna suna yawo a kafofin sada zumunta. Kamar yadda yanzu haka kowa da yawa yana tofa albarkacin bakinsa a kan hotunan. Wasu da yawa sun yarda da maganar cewa aurenta zai yi, wasu kuma da yawa ba su yarda ba. To yanzu haka kun ji maganar gaskiya daga bakin jaruma Aisha Humaira, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba aurenta zai ba. To a yanzu haka mai sauraro na san cewa ka ji gaskiya akan wannan labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta akan maganar auren mawaƙi da kuma jarumar masana'antar wato kuma Aisha Humaira, inda a yanzu haka ka san cewa mutane da yawa dalilin da yasa suke magana akan aure ganin yadda suke jituwa ne, domin kuwa a yanzu haka Aisha Humaira ta kasance babbar yarinyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa mafi akasari duk inda zai je tare da ita yake tafiya. Haka zalika a yanzu haka ita ma Aisha Humaira ta kasance yarinyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Idan ba za ka manta ba, an tambaye shi wai shin soyayya suke, ya bayyana cewa ba soyayya suke da Aisha Humairan ba, ita dai yarinyarsa ce. Da ka san cewa an tambaye shi a hirar da aka yi da shi da jaruma Hadiza Gabon ta yi da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. A nan ma ya bayyana cewa ba soyayya suke ba, kawai dai yarinyarsa ce take aiki a kamfaninsa, amma babu wata soyayya da suke yi. To mai sauraro, ka ji dai cikakken labarin da muka kawo maka akan wannan maganganun da suke ta yawo a kafofin sada zumunta. Ka ji gaskiyar magana, ba aure za a yi tsakanin Rarara da Aisha Humaira ba. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.
Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.